Ba ku lura ba a cikin karatunku akwai wasu harufa da suke kama da juna wajen furuci in aka masa fataha? Misalin a da a, misalin ƙa da ka, misalin ainihin ra da za. Ai kun ga suna kama wajen me? Wajen furuci. Yau don haka za mu ɗauki kenan alhuruful mutashabihati fi nutqi wal huruful mutashabihati fil kitaba. Idan ka kasa harufan Larabci guda 28 a biyu, zaka samu a cikin su akwai alhuruful mutashabihatu fi nutq, akwai wasu haruffa da suke kama da juna wajen furici. Akwai wasu haruffa a cikin Larabci suke kama da juna wajen furici, misalin a da a, ƙo da ka. Kaga suna kama mai wajen furuci, amma mai daban-daban ne. Sannan kuma a cikin har wa yau harufan Larabcin akwai kuma wani kashin na daban wanda ake ce mishi alhuruful mutashabihatu fil kitaba, harufan da suke kama da juna wajen rubutu. Dan Allah, idan kana rubutu a saman takardar, in zaka turo mini, baka ganin kamar ba'un da ta'un da sa'un suna kama wajen rubutu? Kawai ɗigo ne yake bambantawa. Baka ga sinun da shinun suna kama ba wajen rubutu da sauransu? To yau insha Allah abin da zamu ɗauka kenan, zamu bambanta muku a cikin harufan da kuka karanta da fataha masu kama da juna wajen furuci. Sannan kuma za mu zo mu gwada muku masu ainihin a kama da juna wajen rubutu, wanda wannan darasin namu ne, it is very very important, is a most important one in Arabic language. Ya daga cikin manyan darussan da suke da muhimmanci a harshen Larabci. Da haka concentrate, mana ka yi concentrate, ka yi attention satir ɗinka, ka danna bidiyo na ƙasa insha Allah, inda za mu fara na farkon haruffa masu kama da juna wajen furuci. Ma'ana idan ana furta su kama kama suke, wanda na rantse maka da Allah abin zai burge ka, zai baka sha'awa, ka gane cewa lallai Larabcin nan ka fara koyo insha Allah. Da haka yanzu ba tare na tsawaita ba, na cika ka da surutu, da na bidiyo na ƙasa insha Allah.
Wannan albishir ne zuwa gare ka, ya kai mai saka koyi Larabci. Wannan albishir ne zuwa gare ka, ya kai mai saka koyi tada bakin Qur'ani. Wannan albishir ne zuwa gare ka, ya kai mai saka koyi tada bakin Larabci ko da ba wasali. Shin ko ka san cewa za ka iya karatu ta hanyar wayarka a zamanin yanzu nan da muka samu ci gaba? Shin ko kin san cewa akwai hanyoyi da aka sauwaƙe wanda za ka koyi karatun Alƙur'ani da tada baƙinsa da Larabcin da kuma karanta Larabcin ko da ba wasali ta hanyar wayarka? Ga Alfasaha ta kawo muku sabon tsari insha Allahu. Alfasaha Institute Online Islamic Online, ma'ana online Islamiyya. Makaranta ce wadda zaka karatu online. Kana da uzuri, kina da uzuri, babu damar zuwa makaranta gaban malami domin karatun Larabci ko karatun Qur'ani. Wannan online academic Islamiyya ta Alfasaha tana nan tana karanta da karatuttuka musamman na ɓangaren karatun harshen Larabci, wanda za a koya maka ɓangaren ajijuwa kala-kala. Akwai aji na farko wanda za a koya ma mutum karatun tada baƙin Larabcin, wanda ana koya maka ne tun daga alifin ba'ul, ana fayyace maka rarrabewa furucinsu da kuma koya maka wasallansu da kuma tada baƙin Ƙur'ani. Wani ya ce, "Ya ake wannan karatu ne? Ni malam ban gane ba." Sai in ce kalli wannan bidiyo yadda malamin ke bayani insha Allah.
Kawai a shi kuma wannan ana cewa ne a a. Don haka ‘yan uwa, don Allah a gyara, ka iya bambanta tsakanin a da a, kalgace wannan.
Da kan bidiyo zai ga malamin yana rubuta haruffan Larabci a saman tablo, yana yin explaining, yana yin sharhi akan wannan harufa din, har yana karanta wa mutum da yanda ake bambanta furucin harufan Larabci. Haka ake gabatar da karatu irin yadda kai shi a wannan bidiyon, haka ake gabatar da shi a wannan Islamiyya. Akwai kuma aji na biyu wanda za a koya maka tada bakin Larabcin da kuma haɗa baƙaƙen da musamman iya magana, communication da Larabci. Wani zai ce ban gane ba, sai ce kalli bidiyon wannan kuma yadda ake koya haɗa baƙaƙe insha Allah.
Kalima ta'un harkon kalima haka take zauwa ta. Okay, muna da sinun a tsaka kenan, sai mu yi sunun a tsakiyar rubutu. Sinun a tsakiyar rubutu haka take zauwa. Okay.
Da kan bidiyon zai ga malamin akwai haɗa baƙaƙen Larabci ne, a haɗa wannan da wannan a saman tabulu a cikin bidiyo, yana bayani dalla dalla da mutum zai fahimta. Haka kuma akwai aji na uku wanda za a koya maka ainihin karatun haruffan Larabci ko ƙa'idun Larabci da kuma tada baƙin Larabci ko da ba wasali. Wani ya karanta Larabci ya iya karanta, in dai ba wasali ba zai iya karanta ba. To shi ma ana karanta maka wasu ƙa'idodi da in ka riƙe su za ka iya tada baƙin Larabci ko da ba a yi maka wasali ba.
Wani zai ce ta yaya? Shi ma dai kallo na biyu.
Kaga nunun ta zo gaban lamun, to wannan lamun ba za a furta ta ba. Na ƙarshe shine lamun. Wannan su ne haruffan shamsiya guda 14. Ɗaya dukkanin wannan haruffa daga sun zo gaban lamun.
Shi ma dai duk a wannan makaranta ta Alfasaha. Wannan ajujuwa da na faɗa gaba ɗaya, sai ka zaɓi wanda kake buƙata a wannan makaranta za a saka ka. Tuni da wannan karatu ana nan an fara shi. Wanda yake buƙata kawai ya rijista, ga lambar wakilai a ƙasashe duka gaba ɗaya. In Nijar ne, ga lambar Nijar. In a Najeriya ne ko kana Saudiya, ga lambobi. In kana Libya ne, akwai lambar wakilin Libya duka a sama rubuta. Kana Togo ne, akwai lambar wakilin Togo. In kana ainihin ƙasar a Ghana ne, duka akwai, ga sunan da ƙasashe duka mai kuka a sama rubutun nan, ga sunan Cameroon da sauran ƙasashe, ga lambobi nan. Kawai zaka bi layin ƙasa da kake so ne kake nan, sai ka kira lambar ka ce a saka wannan karatu ni ma a fara gani insha Allah, ko ka musu magana ta WhatsApp, duka lambobin na WhatsApp insha Allah. Da gaba kar ki bari a baki labari elwa wannan makaranta a ce duk a wannan ajujuwan babu ke ko a ciki, ko kar ka bari a baka labari. Ka kuma yi sharing bidiyon zuwa ga 'yan wasu wasa mana albarka insha Allah.